Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau dai taskar tamu za ta yi duba ne akan manhajojin da muke amfani da su musamman a ƙasarmu ta Najeriya. Za kuma mu yi kallo ne ta fuska biyu, wato dai amfaninsu da kuma rashin amfaninsu musamman ga al'ummarmu. Wayannan manhajojin dai kamar yadda kowa ya sani, manya-manya daga ciki akwai Facebook, wanda kuma za mu iya cewa TikTok dai ya zo daga baya ne. Sai kuma manhajar nan ta Twitter, wadda za mu iya cewa ita kuma manhaja ce da ba kowa da kowa ke amfani da ita ba, face mafi akasari manya da kuma 'yan boko. Kazalika sai manhajar nan ta WhatsApp, wanda za mu iya cewa ita dai kam hantsi ce leƙa gidan kowa, domin dai kowa yana amfani da ita. Akwai manhajar nan ta Instagram, wanda za mu iya cewa kusan shahararru ne wanda aka fi sani da celebrities yawanci ke amfani da irin wannan manhaja da dai shauransu. Amma dai waɗannan su ne manya-manya daga cikin manhajojin da za mu yi magana a kai wajen ganin taka rawarsu wajen ci gaban al'umma ko kuma taka rawarsu wajen gurɓacewar tarbiyyar al'umma. Ku biyo mu. Kazalika a fiskoki da yawa za mu iya cewa ana kallon waɗannan manhajoji ta fuskar cewa sun zo da wani abu da ake kira revolution na ci gaba. Amma kuma ta wata hanyar idan muka kalli abin musamman yanayi ko kuma ta fuskar addini da fuskar al'adunmu, za mu ga cewa wannan abu ya mai da mu baya sosai. Kazalika idan muka ƙara kallon abin ta fuskar kuɗaɗe da muke kashewa ta hanyar data da katuttuka, lallai kam za mu ƙara gane cewa tatsar mu ake ta wani hikima. Musamman yanzu dai za mu iya cewa an daɗe dai ana wato mu'ammali da wannan fuska ko kuma ta wannan yanayi ta manhajar Facebook. Kazalika an daɗe ana ta'ammali da wannan manhaja ta Twitter. Kazalika manhajar Instagram ita ma fa ta daɗe. Haka kuma WhatsApp an daɗe ana juya da ita. TikTok ita ce dai ta zo daga baya, amma kuma dai ta samu wani karɓuwa na ƙanƙanin lokaci wanda za a iya cewa ita ma tana neman zama hantsi daga gidan kowa, wanda kuma a nan ne aka ƙara gane ma'auni da kuma yadda 'yan arewa da yawa, wato musamman mata, suke neman ɓanɗarewa idan sun samu gaɓa kamar irin TikTok, wanda suke kowa ke nuna irin salon nashi rashin tarbiyyar da kuma tarbiyyar. Wayannan kafafen sadarwar za mu iya cewa wasu suna kallon su tamkar sabuwar kwalba ce wacce dai ba a ɗura mata komi ba. Idan muka ce sabuwar kwalba wacce ba a ɗura komi ba, ana iya ɗura mata lemo, wata akan iya ɗura mata ruwa, wani kuma akan iya ɗura mata giya. Wato dai ana nufin shi manhajan bai da matsala a kankin kansa, amma kai da ka ɗauka abin da ka ɗura a kai da shi za a fassara ka. Idan giya ka ɗura domin ka sha, da wannan giyar za a fassara ka. Idan ruwa ka ɗura, shi ma da wannan ruwan za a fassara ka. Kazalika idan lemo ka ɗura ko zuma, shi ma da wannan yanayi za a fassara ka. Wannan dai na nufin cewa wato dai ya danganta da yadda muka yi aiki da wannan manhajojin. Misali da za a yi, idan wa'azi ka ɗauka kake yi ko kuma faɗakarwa ko kuma tunatarwa ko nishaɗantarwa, wani abu dai da zai amfani al'ummarka, ko kuma wani ilimi kake koyarwa da zai taimaka al'ummarka na zamantakewa, ko kuma tarihin magabata da kuma tarihin rayuwa kake ba wa mutane wanda zai amfane su, to haƙiƙa za a iya ce maka masha Allah, kana amfani da wannan manhaja ta hanyar da ya dace. Idan kuma rawar baɗala da rawar titibiri ka zo kana yi a wannan manhajar da kuma koyar da kalaman batsa da makamantansu, to haƙiƙa babu wani zaɓi, babu kuma abin da za a ce face a ce kana amfani da wannan manhajar ta hanyar da bai dace ba. Wannan dai ya riga ya faru. Mutane ku ya rage ku yi kanku alƙalanci, musamman ta fuskar tasarrafi da wannan manhajar. Yadda za ku yi amfani da shi, shi yake nuna irin hukuncin da za a yi muku game da shi. Da fatan dai za ku yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, domin ku san Komai na iya zama hujja a kanku ranar gobe kiyama. Haza bisal.